Allah sarki.
Shawara kyauta wa G-Fresh. Duk wanda ya ga wannan videos din, da Allah ya share, ya yi reposting har ya je sako inda nake so ya je. G-Fresh, ya kamata ka gane cewa aure ibada ne, ba abun wasa ba ne. Aure ibada ne, ba abun wasa ba ne. Idan kana son aurenka ya jima har abada, ka zauna lafiya da matanka, to duk abin da kake so kuma kana so abin ya jima, ka ɓoye shi a gun mutane. Abin da mutane ba su sani ba, ba za su taɓa lalata shi ba. You understand? Ba laifi ba ne ka ɗauki matanka ka kai ta wani occasions ko restaurant ko wani wuri ku je ku ci abinci. Amma ka san cewa kana da ex girlfriend naka wanda lokacin da kuka rabu ta yi castigating ɗinka, ta rusa ka, ta faɗi baƙaƙen magana a kanka cewa kai ba cikakken namiji ba ne, ita ta kama gida ma lokacin da kuka yi aure, abinci ma baka iya siya, all this form of emotional damage ta maka. Amma yanzu kwatsam ba mu sani ba ko tana da aure ko bata da aure, sai gashi yanzu tana tafiya da kai wai a matsayin ex girlfriend naka, wai tsohuwar budurwanka. Ya kamata ka gane cewa ko tana son ka ko kuma ta zo wani mission ne na destroying ɗin aurenka, na lalata aurenka. Because duk lokacin da ex ɗinka ta zo, za ta nuna cewa tana tare da kai, za ta nuna cewa tana son ka, za ta yaba ka, za ta faɗi wayansu alherinka. Ta faɗi sharri a baya, amma yanzu za ta faɗi alherinka. Saboda me? Tana so ta zo kusa da kai, tana so ta san sirrinku, tana so ka san me yake faruwa. Yanzu ta san komai abin da ya shafe ka. Ran da kuka samu problem da shi da ita, tana da wani bakin da za ta rusa ka. Za ta yi ƙoƙari ma ta zo na biyu idan ka karɓe ta, saboda ta fitar da na gida, saboda na gida ta fita, ita ta zauna ta rusa maka aure. Ya kamata ka san wannan, very important. Ba kowa ba ne ake welcoming ɗin shi sau biyu. Wani idan an yi welcoming ɗin shi sau ɗaya ya ƙara wuta, sai dai kawai a gaisa daga nisa amma ba a kusa ba. Ya kamata kar ka yi wasa da aurenka. Ka samu mata, kyakkyawan mace, ka ajiye ta a gida yanda shari'a Musulunci ya ce, ka maida ita matanka, kar ka sa ta a social media. Kar ya zama na cewa matanka tana nan tana yawo a social media, kowa ya santa. Duk abin da mutane suka sani fa, shi yasa suke ƙoƙarin lalata abu, su rusa abu. You understand? Duk abin da ka san yana da muhimmanci a rayuwanka, tana da muhimmanci a rayuwanka matanka, ka ɓoye ta. Abin da mutane ba su sani ba fa, ba za su lalata shi ba. Ina gaya maka, in kana son aurenka ya jima, kana so ka samu albarkan aure, ka bar matanka a gida, mutane ba su santa ba. Amma yawon da kake kana tafiya da ex girlfriend ɗinka tare da ita, wallahi ka ɗauko hanyar rusa aurenka. You understand? Abubuwan da ba mu sani ba ma da ya shafe ta yanzu, kwanan nan za mu sani ko nan gaba za mu sani. You understand? Wannan ex girlfriend ɗinka nan tana da experience na rayuwa, sanin rayuwa wanda baka sani ba. Ta san abubuwa da yawa da baka sani ba. Ta san yadda za ta yi manipulating ɗinka da baka sani ba. You understand? Because ta fi ka experience, ta fi ka wayo, ta fi ka hikima. You understand? Za ta yi amfani da kai ta nuna maka cewa tana son ka, kai kuma ka yarda cewa tana son ka, amma tana da mission na rusa ka, kai baka sani ba. Idan ta dawo, wannan ba wani abu ne, za ku gaisa amma daga nisa, amma ba a kusa ba. Ina gaya maka, aure ibada ne, ba abun wasa ba ne. Aure ibada ne, ba abun wasa ba ne. Kar ka yi wasa da aure. Kar ka yi zama da cewa aure ka mai da shi comedy, abun wasa. Wallahi za ka zo ka yi dana shi na. Wannan shawara ne kyauta nake baka a matsayinka na musulmi, ɗan uwana G-Fresh. Idan ka ji wannan shawaran da idon basira, in ka yi amfani da shi, za ka ga nasarar shi. Idan ka yi wasa da wannan shawaran da na baka, za ka zo ka yi dana shi na. Allah sa mu dace.